Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan kurkur, yadda ake amfani da kurkur. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kamar yadda muka faɗa muku, yau za mu yi muku bayanin yadda za a yi amfani da kurkur a jiki wajen gyaran jiki. Kamar yadda kuka sani, ana amfani da kurkur wajen girki da kuma gyaran jiki. Bari mu ɗau gyaran jiki. A Najeriya, ƙabilar Kanuri da Shuwa su suka fi amfani da shi wajen gyaran amare don su samu fata mai laushi da haske. Sannan kurkur yana magance ƙuraje, pimples, kaushin fata, ƙyasbi da kuma taɓo. Sannan haka zan koya muku haɗin kurkur wanda zai sa fatar ku ta yi haske kuma ta yi laushi, ba na bleaching ba. Na ɗaya, a samu kurkur, lemun tsami, gurji da nono ko madara. Za ki markaɗa gurji, sai ki matse lemun tsami, ki zuba a madara da kurkur, sai ki kwaɓa su su haɗu, sannan ki shafa duka jikinki ya samu kamar awa 1, sai ki wanke ki kamar na sati 1 za ki ji canji. Bari in ƙara maimaitawa: za ki markaɗa gurji, sai ki matsa lemun tsami, ki zuba madara da kurkur, sai ki kwaɓa su su haɗu, sannan ki shafa duka jikinki ya samu kamar awa 1, sai ki wanke ki kamar sati 1 kina yi, za ki ga canji insha Allah. Na biyu, za ki iya kwaɓa kurkur da madara da ƙwai ki riƙa shafawa sau biyu a rana domin samun hasken fata. Na uku, kurkur, man zaitun da madara ko lemun tsami. Ki haɗe su ki kwaɓa, sai ki ringa shafawa a fuska kamar minti 30, sai ki wanke ki kamar sati 2 kina yi kullum. In Allah ya yarda za ki samu biyan buƙata. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.